Su kama ka, ya ce min satin su 6 suna neman bayani a kaina da movement ɗina da inda nake zuwa da komi, tun da ina yawan zuwa gona. So suna da bayanan sirri a ciki. Sai suka ce mun gwamnati ta jihar Kaduna duk wata akwai kuɗi da take cirewa. Suka gaya min amount ɗin, suka ce amma suna tara su tunda camp ɗin daban-daban ne a dajin, ana kiransu ana ba su abin da bai kai kashi 10% na abin da gwamnati take cirewa.
Kuma an cire da sunan za a ba su ne.
16 ga wata aka kama ni, 19 ga wata muka je camp ɗinsu. July, ƙarshen July da ya mutu na 2024, a wannan watan a gabana aka zo aka ɗauki ogan aka tafi da shi, aka dawo da shi da yamma, aka kawo shinkafa, taliya, wake, Indomie da kuɗi a kwali. Ya ce a tashe ni a dafa min abincin gwamnati in ci. Ai na san kana magana a rediyo, in ka je ka faɗa. Ya ce ga sun ba mu kuɗi, sun ba mu kayan abinci, mu daina tara hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya ce mun gaji. Ya ce mun bara in gaya maka, a minti 30 mukan haɗu mu je mu tara hanyar. Ya ce a minti 30 muna tara nan ɓangaren mota 100, can ɓangaren mota 100. Ya ce aƙalla mu shigo daji da mutum 500. Abin da suke samu ya ninka abin da gwamnati take ba su kullum. Ni a gabana an kashe mutane. Ran da suka kama ni muna tafiya da daddaren, akwai wanda ya zo zo gudu, a gabana suka harbe shi. Washe gari suka ce ma wani wannan talaka ne, ba za a samu ko sisi ba, suka ce juya ya tafi. Ya juya ya tafi, kawai suka harbe shi. Muna wurin akwai wanda aka ce iyayen shi su kawo kuɗi, bai kawo ba, su kawo ba yanda aka ce. 'Ya'yan shi uku ne aka kama. Kuɗaɗen da aka ce kawo, sai kawo 2 over 3. Sai suka ce to za a saki biyun, ɗayan bari a yi mai bidiyo a kashe shi. Da sanduna suka dinga dukan shi har sai da ya mutu. Suka ce in ku ɗauke shi ku je ku zubar da shi. Ba abin da ba sa ci. Duk abin da muke ci a gari suna ci. Suna da masu kai musu abinci, Hausawa ne. Suna da masu kai musu fetur, Hausawa ne. So wani industry ne.
Da network.
E, duk abin da suke buƙata na ci, na sha, da ƙwaya da giya, komi, kankara in block. Kullum akwai masu kai musu abubuwa da safe, akwai masu kai musu da rana, akwai masu kai musu da yamma, akwai masu kai musu da daddare. So a lokacin buhun wake, ban mantawa, ya kai lokacin da aka mani buhun wake ya kai kusan 200,000. Su duk buhu ɗaya in ka kai 500,000 suke siya. Buhun shinkafa suna ninka maka times 3 suke. Akwai abin da kusan to 10, kamar litan mai. Lokacin da aka kama litan mai bai kai haka ba, kusan sun ninka ta sau biyar. Idan tana ₦10 ne, in ka kai musu ₦50 za su yi din lita. So kowa na
kwaɗayin Saboda
kwaɗayin ya mu'amala da su. E, domin in suka baka miliyan 1, to za ka iya siyan musu kayan 300,000, 400, 700, 600 naka ne. Amma mun yi tafiya a ƙasa ta kusan kwana 3 har zuwa Rijana.
A ƙafa?
A ƙafa. Mu kwana mu tashi, mu kwana mu tashi. So wannan abun yana cikin abin da ba zan iya taɓa manta da shi ba a cikin rayuwata. Ma ba na fata ko makina ne shiga hannun mutanen nan. Deficit da ya zan kira shi da Hausa?
Deficiency, wani nakasu.
Wani gibi da ban sani ba, daban da experience a kan shi da kan Ubangiji. Lallai rayuwa da mutuwa.